To, masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Jaruman Wasanni. Kamar kullum, sunana Amin M. Awal. Coach. To, masu kallon mu, ga wannan baƙon da na samu na wannan makon. Coach, masu kallon mu za su san wane ne coach.
Gaskiya ne. Da farko dai ina ma masu kallo sallama irin ta addinin Musulunci, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan haka sunana dai Mahmud Abdullahi. Gaskiya lalle ni dai a nan na yi rayuwata gaskiya kusan gaba ɗaya, zan ce daga lokacin da nake har zuwa yanzu. Tunda dai zan ce a Kano na yi makaranta, na yi primary school ɗina, na yi secondary school. To kaga kuwa ai rayuwana kwata-kwata za a ce a Kano ne na yi shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To coach, na san masu kallon mu, ko da ke ba masu kallon mu kaɗai ba, ni kaina abin ya ɗaure min kai a ce matashi kuma mai horar da 'yan wasa. Saɓanin da da zaka ga mai horar da 'yan wasa zaka ga sai ya kai wani matsayi a bal ya yi ritaya kenan ko?
Haka ne.
Sannan zai dawo ya ce zai koyar da wasa.
Haka ne.
Amma kai a ɓangaren gashi matashi ne kai kuma kana koyar da matasa 'yan uwanka. Bal ɗin ka fara kafin ka zama coach ko kuma a'a kawai coaching ɗin kake so ka fara da shi?
Eh, gaskiya. To masu kallon mu dai ya kamata dama dole idan ka ga mutum wanda yake kamana gaskiya idan ka ce shi coach ne zai yi mamaki.
Dole abin ya zama da mamaki.
Eh, zai yi mamaki gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya na yi ball sosai saboda na kai matsayin da na buga professional football a Najeriya. Na yi ball, na yi ball tun daga grassroots wanda yawa tun Italy na zo na samu team.
Tarƙashi. Eh, tun ƴar kenan. Gaskiya ne. Ni ma na yi ƴar tilan nan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. So na yi clubs wato tun ni gaskiya ina kaman shekara 11, 12, 13.
Eh.
Gaskiya Allah Ubangiji ya ba ni dama wanda na shiga cikin manyan 'yan ball. Na yi ball da su. Wanda yanzu idan muka haɗu da su ɗauka na suke kamar sa'ansu.
Eh, saboda kun yi bal tare.
Eh, saboda mun yi ball da su tun ina ɗan ƙarami, su suna manya, wasu lokacin ina kamar 13, 14 suna buga Kano Pillars ma.
Gaskiya ne.
So mun yi ball da su wanda na yi representing ɗin a 15 to 16 years. Na yi representing ɗin Taraba State ma a Shell Cup. A ƙarƙashin marigayi Coach Lasisi, shine former coach ɗin Taraba United.
Coach ɗin.
Eh, so akwai timatiman da na yi lokacin ina ƙarami saboda abin zai baka mamaki.
Eh.
Na zauna nan na yi firamare, so ina yawan zuwa hutu kuma ƙoƙari na da kuma yanayin yadda gaskiya ɗaukaka sai ya zama na yi dominating wanda duk lokacin da na je hutu da wannan team zan yi amfani.
Gaskiya ne. Eh.
To har ya kai da idan Taraba State za su yi duk wani abun da ya kamata na harkar football, gaskiya sai an nemi.
Okay. Sai an neme ka.
Wani lokacin ina nan Kano ma za su mun waya su biya kuɗin da zan yi in je in yi ball. Na je na musu festivals, na musu Shell Cup.
Eh.
To that's 2000 kenan.
2000, shekara aƙalla 15 kenan baya.
Yes, 2000 gaskiya 15 eh.
Gaskiya ne.
Kuma da na zo ina garin nan na yi wasu timatimai wanda a ƙarƙashin Grama, Coach Grama, wanda kowa ya san shi da wannan suna Abdullahi Grama.
Shi ma a nan Kano yake kenan ko?
A nan Kano yake, a nan Na'ibawa.
Okay.
Akwai team ɗin da na yi Blue Diamond.
Okay.
So bayan nan na lokacin ma sai na fara orienting ɗin Liverpool. Kuma ba wani abu ba ne ya bani sha'awa kuma ya ƙara mun ƙwarin gwiwa.
Eh. Eh.
Kamar babban abin da ya bani challenge, ka zo unguwa za ka ga wasu teams sun zo wanda they are unknown.
Eh.
Sun zo unguwanku an sa kofi sun ci kofi ba wanda ya san su, sun zo sun ci kofi sun yi dominating ɗin unguwanmu.
Eh. Ba wanda ya san su. Eh. Garin gaba ɗaya ko unguwan gaba ɗaya.
Yes, sun dominating. Sai na ga kuma idan muka zo mu muna ball ɗin akwai wayanda ya kamata a ce kawai za a ba su ɗan guidance.
Eh.
Su ma they will make name.
Yeah.
So bayan wannan da na yi ɗan yi ball ɗin, ina ball ɗin, ina yin ball, ina coaching, ina yin ball ɗin.
Eh.
So Allah da ikonsa kuma da muka samu yara na kira screening Kuma suka karɓa. Tun wato abin da nake so in nuna a nan, lokacin da nake ball ɗin wajen 99 ma, 98, 99, yaran sun fara tasowa, amma they are not irin ba su zama wato popular, ba san su ba.
Popular, ba a san su ba, a unguwan ma dai ba a san su ba.
Ba san su sosai ba gaskiya. Tun suna ɓangaren Na'ibawa har zuwa yanzu suka dawo ɓangaren 'Yar Akuwa.
'Yar Akuwa, eh.
Yes. To kuma babban abin da ya ƙara jawo hankali na da muka zo, duk lokacin da aka ce yaro zaka nuna mishi wani abu, especially in football, ya baka result. Gaskiya ba abin da zaka ce, zaka ga ai idan ka ƙara bashi wani daman zai ya encouraging, yes, kai kanka kana teacher ka samu wannan abu.
Gaskiya ne. Ya yi encouraging ɗinka yanda za ka taimaka mai, eh. Gaskiya ne.
So yaran sun yi ƙoƙari fiye da yadda ba ka zato, sun zo sun zama team. Sun zo suka, ina ganin daga kan 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 mun yi dominating ɗin Kano State. Saboda duk wanda ka tabbatar ka ce mishi Liverpool a sa'o'inmu, ina ganin akwai kamar National Star, akwai All Stars. So gaskiya a sa'o'inmu su ne well, irin well organized team, mu ma muna daga ciki.
Kuna daga cikin su National Star ɗin, eh.
Mun ci trophy a lokacin, yes, mun ci trophy da in the competition. Mun fito mun yi semi final da wasu da National Star, mun yi semi final, quarter final da All Star. Kuma muka samu nasara, kuma muka zo muka ci Winners Cup a 2003, 2004. Kuma a lokacin mun samu dama muka zo, akwai official ɗinmu Isa Abdulkarim ya ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa har international matches, international friendlies.
Ya ƙara cicciɗa ku, eh.
So mun je Niger, wato abin da zai baka mamaki kuma da jin daɗi. Saboda duk lokacin da aka ce kana football, success count.
Eh, gaskiya ne.
Saboda a lokacin da muke wasanni, we are very entertainable. Duk garin da muka je, ko kuma duk unguwan da muka je, ko kuma duk competition da muka shiga, kowa have been proud to us. Muna losing, yes. Kowa dama a football ya kamata a ce ya yarda da wannan a football. You will lose, you will win and you will draw.
Gaskiya ne. Dama shi ai harkan rayuwa ma gaba ɗaya akwai nasara, akwai rashin nasara, kuma rashin nasara ba shine yake nuna cewa kai ba mai nasara ba ne.
Gaskiya ne. Da kuma haka, haka ne, haka ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya mun samu nasara. Dan ko lokacin da muka je Niger is an international, BBC News sun faɗa result ɗin wasannin, har akwai baban yaron da ya ci mana ball ɗin wasan ƙarshe. Akwai kuma 'yan makaranta waɗanda suka je daga Najeriya suka je koyan France. Mun samu supporters, mun yi ƙoƙari, kuma ba a taɓa a Zinder muka je. Zinder. Mun je mun yi wasa, mun yi wasa da Espoir, mun yi wasa da wasu Nasara.
Can Jamhuriyar Nijar, eh.
So su ko suka ce tun da aka kafa garin ba su taɓa samun team ɗin da suka je suka sa su suka haɗa kansu ba kamar su. Saboda abin da ya sa na ce ma haɗa kai, lokacin da muka yi wasa da Nasara, Espoir ne, tsakanin Espoir da Nasara. So za mu yi wasa da ɗaya match, ɗaya team ɗin, kuma team ɗin kamar a gari ɗaya suke.
Gari ɗaya suke.
Eh, to abin da zai baka mamaki, sai suka haɗe kai, a ya za a yi wasu daga Najeriya su zo su cinye waƴannan. Suka haɗa kansu kai har under 23 goalkeeper ɗinsu ne ya kama wannan match ɗin na yamma.
To, saboda dai su ƙara ƙarfi.
Saboda dai su ƙara ƙarfi su yi nasara. Wallahi cikin ikonsa muka samu result mai kyau, muka ci su 1-0 wasan farko, muka ci su 5-3. So wannan abun ya ƙara encouraging ɗinmu ta ɓangaren officials ɗinmu. So officials ɗinmu sun yi ƙoƙari a lokacin, akwai irin su Malam Aminu, su Isa Manchester, irin su Eda Yallaɓai ɗan gidan hakimin Kura marigayi. So su ne da official ɗinmu gaskiya a baya wanda suka tsaya mana tsayin daka, suka yi ƙoƙari. Mun tafi wasa Kaduna, irin su Jos. Duk mun je mun motsa, kuma mun yi competition, kuma mun ci kwafa-kwafai. Kuma akwai, eh, gaskiya mun ci kwafa-kwafai a history ɗin team ɗin, wanda duk lokacin da aka ce idan area Tarauni ne, idan za a yi competition, kowa sa rai yake mu za mu ci.
Ok, kun ci ba kofi ba, kwafa-kwafai. Gaskiya ne.
Ba kuma don komai ba, saboda yanayin yadda muke wasan mu. Eh, kuma mu a team ɗinmu ba irin 'yan iska, irin mashaya wanda sun kangare.
Jajircewa da sauransu.
Ka gane a irin wannan. Football ɗin is very easy. While playing is easy.
Gaskiya ne.
Za mu zo an san abin da kowa ya san doka, ya san me za mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma nasaran yana nan yana biye da mu, kuma muna tashi, kuma ka gane irin wannan. We are popular.
Gaskiya ne.